Wadda mai girma gwamna ya samu hannu tun shekara ta 2019. And ita wannan doka an kafa ta ne saboda la'akari da cewa kullum garuruwan mu ƙara girma suke yi, arziki na ƙara bunƙasa, motoci da ababen hawa, babura da 'yan kurkura da sauransu duka suna ƙara yawa. Saboda haka yana muka ga cewa gwamnati ta ga cewa ya cancanta lalle a samu wata hukuma da za ta riƙa kula da yanda ake bi amfani da hanyoyin nan. Kada ga hanya, ga right of way ɗinka, wani ya zo ya biyo ta wajen. To basically wannan hukuma ta gwamnati an aikin ta kenan, amma a cikin doka an ba su wata dama su gabatar da wasu ayyuka, amma dai a mafi a'ala a cikin aikin ta shine ta tabbatar cewa an samu natsuwa akan hanyoyinmu. Mun fara da mutum 100 yanzu training din, kuma in Allah da wani 100n zai zo, kuma wasu 100n ma za su zo. A next target ɗinmu shine mutum 300, amma dai yanzu mun fara da 100 don mu yi monitoring. Na farko mu ga yadda za mu iya biyan su, na biyu mu ga yadda suke aikin, na uku kuma mu ga cewa logistic da ya kamata a ba su an ba su. Sannan wannan zai ba mu daman mu auna mu ga in mun kawo sauran ya za a yi.
Tunda an yaye su kenan, yanzu gobe za su fara aiki kenan?
Eh, daga sai ɗaya ga wata, in Allah da nan da kwana 3 za su fara aiki insha Allah. Za su a yanzu za a fara da garin Daura da Katsina da Funtuwa insha Allah.
Your Excellency, sir, this And as we can also see the band approaching the review officer to also pay their respect to the review officer.
Mai girma gwamna, ba mu da abin da za mu ce sai Allah ya saka maka bisa wannan namijin ƙoƙari da kuma tunani da kai. Wannan ya nuna irin tunaninka da kuma soyayya ga mutanen jihar Katsina, saboda Katsina ta kasance jiha wadda gaskiya akwai ƙarancin bin doka na abin da ya shafi harkokin tuƙi a jihar Katsina. Kuma wannan ya nuna ainihin damuwarka ta yadda kake so a kula da lafiya da dukiya al'ummar mutan jihar Katsina. Damar nan da ka ba mu a matsayin wanda za mu lura da wannan hukuma, za mu yi aiki ƙarshen wannan hukuma don tabbatar da wa'ancan dokoki. Mai girma gwamna, muna mai tabbatar maka da sauran mutanen jihar Katsina cewa insha Allahu ba za mu baka kunya ba. Akwai dokoki da tsare-tsare da aka tsara wanda zaman mu a wannan kwalejin an gaya mana, an ƙara gaya mana, an koya mana yadda za mu yi aiki, kuma mun sani, mun riƙe, kuma insha Allahu ba za mu yi wani abu da ya ƙetare doka ba. Bayan nan ina amfani da wannan dama, mai girma gwamna, don yi godiya ta musamman ga ainihin shi commandant na wannan kwalejin da sauran ma'aikatansa ta irin ƙauna da abubuwan da suka yi mana don su ga mun kasance inda muke a yanzu.
We actually appreciate their commitment. They are so committed and they are willing and they are interested in the job. You know, what makes somebody to succeed in life is his interest in whatever he do. And actually, these trainees are so much interested in this job and they are going to do it very well.